أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين.
أعوذ بالله السميع العليم أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه وذرياته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwar mu a bakin wannan gida mai tarin alkhairi da albarka a wannan rana ta Juma'a 16 da watan Jumadal Akhirah, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 29 da wata na 12 watan Disamba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Munasabar haduwar mu a wannan filin mai tarin alkhairi da albarka tare da ƴan uwa masu girma da daraja, munasaba ce ta auren ɗan uwa aran Malam Musa Abdallah, wanda mafiya yawan al'umma suka sani da Alaji, wanda yake arama ne da yake ja mana karatu tsawon shekaru. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin tausayinsa da rahmarsa da ganin damarsa ya arzita sa da yin aure a daidai wannan lokaci da gwabraye suke cikin halin kakamuki. Muna addu'a ta alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan auren albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba su zuriya tayyiba. Muna tawassali da sunayen Allah alhayyu alqayyum. Duk abinda Allah yake sada ma'aurata da shi na alkhairi, Allah ya hada su da shi. Duk abinda Allah yake kare ma'aurata, Allah ya kare su da shi. Muna masa addu'a kamar da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa a duk lokacin da ɗaya daga cikin ku yayi aure, ku yi masa addu'a. Me za mu faɗa? Sai annabin Allah ya ce mu ce da shi barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Muna ƙara kankantar da kai wa Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala sauran ƴan uwa da basu samu suka yi auren ba, suna fata, suna ta mafalke mafalkin auren, to Allah ya haƙaƙa musu. Ubangiji ya ba su mataye nagari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Ɗan uwa, aka ce bikin farar kaza balbela ba ganya ba. Takin karatunmu na yau ƴan uwa shine hanyoyi mafi sauƙi a rayuwa don samun nagartacciyar rayuwar aure. Wace hanya mutum za ya bi domin ya samu ingantacciyar rayuwar aure da shi da matarsa? Sanin kowane ma'auraci ne, ba abin da mutum yake ƙauna bayan yayi aure sai dai ya samu kwanciyar hankali da kuma natsuwa da Allah ya ce ana samu. To ya za a yi mutum ya samu wa'annan natsuwar da kwanciyar hankali a cikin aure? Ya za a ganka in ka fito a ce ango ka sha kanshi kana murmushi? Ya za a yi bayan wata biyu uku aga kuma tunka sun cika? Ya ne za a yi a ganka ka dan bulbul, ka dan dire, ka dan baje? Wannan duka baya samuwa jama'a, dole sai an bi hanyoyi da musulunci ya shar'anta ya karantar da mu. Malamai magabata sun yi maganganu cewa don samun nagartacciyar rayuwa to akwai hanyoyi mafi sauƙi da mutum zai bi da ikon Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya kama wannan hanyar, to in Allah ya kaddara ya yarda zai samu abin da ake cewa as-sa'ada az-zawjiyya. Muna fatan Allah ya ba mu sa'ada zawjiyya. Malamai sun kasa ababen guda biyu. Na fari, lil husuli ala sa'adati az-zawjiyya, to akwai at-turuq, hanyoyi da ya kamata mutum ya bi qabla az-ziwaj, tun gabanin aure. To za mu dan ɗauko wasu daga ciki saboda akwai masu niyya da yawa a gurin, ko akwai masu niyya ta ƙari, kuma akwai gwabrayen da ba su ma yi ba, ba su san inda aka sama gaba ba. To kaga akwai buƙatar a dan ba sai ka sai ba. Akwai buƙatar kawai ya kashe shi. Akwai buƙatar a dan nabbaha ƴan uwa game da wa'annan ababe. Malamai suka ce dan samun nagartacciyar rayuwa gabanin kai aure, to akwai buƙatar kai ƙoƙari ka natsu, ka baiwa zuciyarka haƙuri, ka daje akan miye manufar yin auren ma gabanin kai aure. Dan miye ake yin aure? Shin ana yin aure ne kawai dan dai biyan buƙata ta rayuwa? Wanda mafiya yawan maza sun doka wannan shine manufar yin aure. Wani da zaka tambaye shi miye ahdaf, miye manufa ta yin aure, miye manufa ta yin aure, to zaka ga kawai wani buƙatar shi kawai dai dan ya kwanta da mace ne. To akwai buƙatar kowane dan annabi Adam ya san wace manufa ce ake yin aure dan ita. Malamai suka ce na daga cikin manufa ta yin aure manya-manyan gimshikai ababe ne guda huɗu. Abu na farin, min ahdafi ziwaj alhusul ala alawlad. Na daga cikin manufa ta yin aure dan mutun ya samu zurriya, dan ya samu mutun ya samu ƴaƴa. Wannan na daga cikin manufa da ake yin aure dan ita, mutun ya samu zurriya, ya samu ƴaƴa. Da wannan ne zaka ga annabawa da dama suna addu'a, suna roƙon Allah, rabbi la tazarni farda, ya Ubangiji kada ka bar ni haka ni kadai, bana da magaji, ba wanda zai gadi annabtakata, wa anta khairul warithi, Ubangiji kai ne fiyayyen wanda kake ba da magaji. Ashe na daga cikin manufar da kowane dan annabi Adam ya kamata ya lura da ita wajen yin aure shine ana yin aure ne daga cikin manufofin da a samu zurriya, kamar da ya tabbata a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangiji ya bijiro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummarsa sai ga su da watan duhu mai dimbin yawa, kuma sai annabin Allah ya ba mu shawara in za mu aura, mu aure mata masu yawan masu ƙaunar mu ko masu yawaita haihuwa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da yawan mu a ranar tashin alkiyama. Abu nabi ɗan uwa, daga cikin manufa ta yin aure shine ana yin aure ne dan a tabbaka, dan bin sunnar manzon Allah sallallahu da kuma karantarwar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya annabawa gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi aure. Ubangiji yana faɗa a cikin Alqur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Ubangiji ce walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika musu Allah subhanahu wataala mun aiko manzanni gabanin kai annabin rahma annabi Muhammad.
Sai Allah ce waja'alna lahum azwajan, kuma muka sanya wa wa'annan manzannin matattaki na aure, wa dhurriya, da kuma ƴaƴa da Allah ya azuta su da shi. Ashe kaga annabawan Allah sun yi aure, daga ciki takaitattu ne wanda aka hakaito cewa ba su samu suka yi aure ba. Wala Allah shi ma dai dan abai wa gwabraye wani majali ne a nan. Abu na biyu, abu na gaba na uku daga cikin manufa ta yin aure, bayan samun zurriya da kuma tabbaka sunnar annabawan Allah, da annabi ke cewa arba'un min sunanil mursalina, ababe guda huɗu na daga cikin sunnan annabawan Allah. Daga ciki sai manzon Allah ya ambata cewa akwai yin aure. Manufa ta uku da ake yin aure dan ita jama'a shine dan a samu natsuwa. Ubangiji ya sanya cikin yin aure ana samun natsuwa. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Sunnar manzon Allah
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji ke cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum wa min ayatihi ad-dallatu ala idmatihi jalla ula. Na daga cikin ayoyi da suke nuna girman Allah subhanahu wataala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Ubangiji ya halitta muku daga jinsinku matattaki, min asnafikum, jinsi naku. Allah ya ce azwajan matattaki, litaskunu ilaiha. Wannan lamu take cewa lamu ta'lil, dalilin halitta muku matan, sai Allah ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga wa'annan matan. Ashe kaga alqur'ani ya tabbatar cewa ana samun natsuwa a cikin aure, sannan kuma sunnar manzon Allah sallallahu ta tabbatar da wannan. Karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, da annabin Allah yake cewa ya ma'sharash shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basri wa ahsanu lil farj. Annabin Allah ya ce ya ku taron matasa, ya ku taron samari, ya ku taron gwagwuraye, maza duk wanda ya mallaki alba'a to je ya aure, domin yin auren shi ke sanya shi ya katange sa da kallon abin da yake haramun, kuma zai kare masa farjinsa da abka cikin musiba ta zina. Allah ya kare mu. Ashe kaga daga cikin manufa ta uku ta yin aure, manya-manyan manufofi, shine mutun yana samun natsuwa. Kuma ba shakka idan zaka auna tsakanin rayuwar ma'auraci mai aure mai mace a gida da rayuwar wanda shi ba kowa, zaka iske ba shakka ba sai an faɗa maka ba cewa mai aure yafi natsuwa. Da mutun zai ɗauki shekaru bai yi aure ba, daga daren farin zai gano kuskuren zaman sa bai yi aure ba a baya, ashe shi cikin musiba da azaba yake. Allah subhanahu wataala ya yahi muna. Wallahi duk gwabro da ya jima bai, duk mutumin da ya jima bai yi aure ba, idan aka kai masa amarya, wannan kanshin kayan kada ya isa ya gano nadama, yayin nadama ta shekaru masu dimbin yawa. Sai ya laita ni kuntu ma'ahum fa fusa fawzan azima, tuntuna da ya sani da ya shiga daga ciki. Ashe haka ake more rayuwar. To amma jama'a kuma akwai wani abu daga baya, Allah ya dace da mu. Manufa ta gaba 'yan uwa, bayan samun tumanina, bayan samun natsuwa a cikin aure, sannan kuma manufa daga cikin manyan-manyan manufofi shine mutun yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan yake tabbatar cewa aure sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kenan gabanin yin aure, kowane matashi kafin ya tashi yin aure ya san wace manufa ce dan wace manufa ce za yi aure. Abu na biyu da ake da buƙata gabanin kai aure, in zaka aura ka san wa zaka aura. Akwai matan da ya kamata duk wanda ya tashi aure to su ya kamata ya nema, kuma akwai matan da bai kamata ka aura ba, ko a kyauta za a baka to bai kamata ka jijjiba ma kanka wannan musibar ba. Malam suka ce daga cikin abin da ya kamata mutun ya lura a wajen aure shine ana buƙatar mutun ya samu mace mai addini. Shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tunkahul mar'atu li arba'in, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan ababe guda huɗu. Manzo Allah yana ba da labari ne, akwai masu auren mata, mutane sun kakasu wajen yin aure ko wajen shawar yin auren ɓangare guda huɗu. Akwai masu aure limaliha, akwai masu auren mata dan dukiyarsu, wali jamaliha, akwai masu auren mata dan kyawunsu, wali hasbiha, akwai masu auren mata dan dangantakarsu cewa ta diyar wane ce, wali diniha, kuma akwai masu auren mata dan addininsu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ba mu shawarar cewa in zaka aura, to fa alayka bi zati din. Kada ka yarda ka kuskura kai ratan mace mai addini. Malam, mace mai addini na cikin wani arziki da Allah yake wa dan Annabi Adam, wanda mutum ba zai gano wanda ba, wallahi sai ka samu mace mai addini. Ya Allah, ka ba mu mata masu addini. Haka daga cikin abin da ya kamata kowane gwabro ya lura da shi shine kafin ka aura, to kada ka yarda labbanta su jaka ko kuma manyan idanunta ko wanda ya kotekinta ya jaka. A'a, duka wannan abu ne wanda yau da gobe suna tafiya, amma yi ƙoƙari ka nemi addini, da ikon Allah zaka more rayuwa. Domin mace mai addini ta san kima da daraja ta ɗa namiji. In ka auro wara a zalika, to kuma kai ka sawo, kai ka jawo wa kanka. Daga cikin sifa ta bi da ake buƙatar mutum ya nema wajen yin aure, shi ana buƙatar mutum ya samu mace wadda take son sa. Kar ka kuskura ka auri matar ba ta son ka. Kada ka kuskura ka auri matar da ba ta son ka. In yariya tace ba ta son ka, to kakka yarda a daura maka ita. Kawai ka nemi mai ƙaunar ka. Haka manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa in za ku auri mata, ku auri mata masu nuna ƙauna gare ku, masu son ku. Kuma ai Allah ma da ya ce aura, cewa yayi wanda kake buƙata. Ubangiji sai fankihu ma taba lakum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Ubangiji ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ce ku aura daga cikin mata abin da suka kwantar muku da rai. Ashe kaga ana buƙatar kai ka so ta, ita ma ta so. Amma idan ba ta so, a ce maka a'a wai yariya ce nan daga kai ka yarda malam, kakka kuskura. Inda ta ce ba ta so, to kai ma ka haƙura. Tunda dai ba wahayi aka maka aka ce dole da ita zaka samu shiga aljanna mutu, ka barta kawai. In yariya ta ce ba ta son ka, ba ta so, kawai ka haƙura. Ana auren wanda ka aure wanda take ƙauna, kake so, shi ne musulunci ya karantar. Kuskure ne a yi ma yariya auren da ba ta ƙauna. Musulunci yayi hani akan wannan. Haka in zaka aura, to ka aure matar da take son ka. Sannan kuma ka aure daga cikin sifa, ka aure mace mai haihuwa. Manzo yake cewa ku aure mata masu yawa, masu haihuwa. To yake gane mace na haihuwa? In suka ce za a dibi danginta ne, za a dibi mahaifiyarta da yannunta da kannan mahaifiyarta da yannansu, ita nan wannan kotan za a duba, wannan jaribin za a kalla, sai a ga cewa tana haihuwa ko kuma ba ta yi. Allah ya dace da mu. Daga abu na gaba, ƴan uwa, ana buƙatar duk wanda zai aura, to kai ƙoƙari ka Allah ya taimake ka da mace mai yawaita ibada kuma mai jin tsoron Allah. Ka roki Allah ya baka mace mai yawaita ibada, domin mace mai ibada na taimaka ma ɗa namiji. Mace ne mai ibada mai jin tsoron Allah tana ga cikin abin da ke seta dan Annabi Adam. Ai Allah ya sanya makullin zauna da ɗa namiji lafiya ya samu natsuwa ta hanyar mata. Da kaga mutum firgice, to bai natsu ba ne a gida. To ana buƙatar ka samu ita kuma mace ba za ta natsar da kai ba sai in ta zamanto mai ibada, sannan kuma mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. To ya ake gane mace na ibada kuma tana jin tsoron Allah? Wani karatu ne shi ma mai zaman kansa, amma dai wannan sifa ce ka nema. Abu na gaba, yan uwa, ana buƙatar mutum ya nema mace mai kamun kai. Cikin sifofi kafin ka aura, wannan tun gabanin ka fi aure ne ba, ka aure mace mai kamun kai. Kar ka aure ƴar club wanda kowa nan wannan wannan ya jaye nan, wannan ya jaye nan. Asa akwai matan da kaga su, in ka gansu kamar bakan leda suke, ta buga nan, ta buga nan. To wannan ba matar aure bace. Ka duba, dinga diba diyanka, diya na gari. Ɗaya daga cikin magabata wasu ka ce shi Abu Aswad Du'ali ne, yake cewa ƴaƴansa ya tara su, ya ce na kyautata tarbiyyar ku gabanin na haihe ku, kuma haka ma bayan na haihe ku na kyautata tarbiyyar ku. Suka ce baban, mun san irin abun da kai muna bayan ka haihe mu, irin tarbiyyar da ka ba mu. Daga cikin babban abun da kai muna shine ta dalilin ka Allah ya taimake mu mun haddace Alqur'ani mai girma. Amma baba, ba mu san irin gudunmuwa da ka ba mu kafin a haihe mu ba. Yace gudunmuwa da na baku kafin haihuwa ku shine na zaba muku uwa ta gari. Babban gudunmuwa da zaka yi wa ɗanka a rayuwa tun tashin farko, ka zaba masa uwa ta gari. Amma kaka kuskura ka auro ka bar ta sha jiki. Ba gidan aure ba. Ka san akwai ƴan matan da sai dai kawai a ce Allah ya ƙara shirye suwa, Allah ya dace da mu. Wannan gabanin ayi aure kenan. To bayan an yi aure, ƴan uwa, bayan an yi aure, daga cikin hanyar samun nagartacciyar rayuwa shine abu na farin, ka yarda da abin da Allah ya kassama ya baka. Abin da Allah ya kassama ya baka, to.
To ka yarda da wannan abun. Duk abun da ka samu kanka, halin da ka samu kanka da shi na rayuwa, ko kika samu kanshi a gida, kika samu kanki a gidan miji, to ki gode wa Allah subhanahu wataala. So da yawa mata ba sa godiyar Allah a gidan aure. Zaka ga mace miji tana ɗawainiya, yana hidima da ita ta hita hankali, amma ba ta ganin wannan hidimar. Wata fatara da ta fiki duk abin da kike takama da shi, na kyawo ne na wace ta duk ta fiki shi, amma kuma shekarunta sun lunka naki, kuma ta samu wanda ya ɗauke ta ba. Sai Allah ya ruha miki asiri, ke kika samu kika shige daga ciki. Ashe ya kamata ki tausaya wa kanki cewa akwai mata da dama suna fama da unusa, suna fama da gwabrantaka, ba su yi auren ba. Kuma wanda wallahi alazim da musulunci ya bayar da dama da mace ta aure da kanta, da tintini ai da tintini wasu mutane da dama sun jima da su huɗu wallahi. Irin su Malam Abdul Nasir, ana yin shida ma da su sun kai shida. Allah ya dacar da mu. To da haka mutun ya yarda da abin da Allah ya kasama ya bashi. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya kasama rayuwa, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatu.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya. Musu Allah mu ne muka raba raban su a rayuwar duniya, ba wanda ke ba kansa, ba wanda ke baiwa kansa arziki. Shi Allah shine wanda yake arzita dan annabi Adam. Abu na gaba 'yan uwa, daga cikin abin da zai taimaka maka ko ya taimaka mana wajen samun nagartacciyar rayuwa bayan aure, shine ana buƙatar lokaci zuwa lokaci mutum ya dinga jaddada soyayyarsa ga matarsa. Mutum ya dinga jaddada soyayyarsa ga matarsa. Ka san fa akwai wasu daga cikin ma'aurata gabanin ayi aure zaka ga Allah akalla da wuni su yi message kusan guda 60, cikin ba ayi da yawa ba. Airtel har ta shaida su tsabar message, har an san da sunan su a can a kamfani, har bonus ake ba saboda suna ƙoƙari wajen tura message kin ne. Amma ana yin aure kuma duk wannan message kin sai ya bace. Wannan daga cikin kuskuren da muke yi, kuma wani nau'i ne na khiyana, muna yaudarar ƴaƴan mutane. Abinda ka san ba za ka yi dorewa ba akai, to tun wuri ma kaka hau kaka dora kanka akan sa. Ana buƙatar lokaci zuwa lokaci mutum ya dinga jaddada soyayyarsa ga matarsa, domin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance yana rayuwa da matansa, yana nuna musu ƙauna da soyayya. Na daga cikin nuna jaddada soyayya da matarka shine zaman to kana kiranta da sunaye na soyayya. Ka dinga kiranta da sunaye na ƙauna da masu nuna ka damu da ita. Sannan kuma ka dinga fitowa fili kana kaunarta, kana son ta. Wannan abu daga cikin abun da ke faranta mata. Haka ita ma matarka ta dinga ƙoƙarin tana jaddada soyayya ta gare ka ta hanyar nuna maka cewa tana son ka. Akwai wanda fa sai shekara matarsa ce wallahi tana son shi ba, sai ya shekara ba faɗa mai kalmar "I love you" ba, misali kun sai kaga wani na cikin jaraba. In ka jana "I love you" to yana kallon India, in yana kallon India da fina-finai sai sannan zai jana faɗa. Amma dai a gida ne wa huri mazalika. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Haka abu na gaba 'yan uwa, daga cikin abin da zai taimakawa shine kowanne ya ƙoƙari ya san ɗabi'ar matarsa, ka san irin ɗabi'unta a gida, me take so me bata so. Wani bawon Allah yake cewa mun yi shekara 20 da matata mu taɓa samun matsala da ita ba. Aka ce malam, ka shekara da 20 da mace ba ku samu matsala ba? Yace kware da gaske. Aka ce malam, miye sirrin? Yace babban sirrin shine rada aka kata daren farko ranar, ya ce ka kan in asafa ta yi arwalla, ita ma tace min tashi na yi arwalla. Muka yi sallah raka'a biyu da sunna ta karantar, ce ana sallama sai ta fara khutbatul haja, innal hamdalillah. Ba sai ta kawai ta buɗe khutbatul haja da ta ida gaba ɗaya, sai ta joro bayanai cewa da ina zaune a gidan iyayena, yanzu kuma gashi na zo zan wata sabuwar rayuwa, zan buɗe wani littafi na rayuwata wanda ban san da shi ba. Haka ina buƙatar ka gaya min duk abin da kake ƙauna da abin da baka so. Ni kuma na yi da ikon Allah iyayi na abin da kake so gurgurdan hali zan iya yi, zan kwatanta da ikon Allah, ina roƙon Allah ya taimake ni akai. Kuma abin da baka ƙauna da ikon Allah kuma na zan bar sa har ƙarshen rayuwata. Yace ni ma sai na kama jiki ban sai na koro hudbatul khaja ni ma ko sai na koro ta. Yace to ke ma ki yi min bayani. Sai muka zana rayuwar mu cewa ga abin take ƙauna, ga abin ba ta so. Yace sai da muka shekara 20 tunda muke da ita ba taba min abin da zai bata min dare ba.
Bisa da bata yi min abun da zai so samin da rayuwa, to sai kuma abun da Allah ya kaddara har Allah ya amshi rayuwarta. Haka akwai buƙatar ka san abin da matarka take so, irin ke ma ki san abin da mijinki yake so a ɓangaren abinci, ka san abin da take, kalar abinci take so. Haka ke ma a ɓangaren abinci ki san abincin da mijinki yake so. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma daga cikin abin da ke ƙara taimakawa zaman aure ya samu girkin gindin zama shine tanazuli akan abin da kake ƙauna dan ka faranta wa abokin rayuwarka. Misali, sai zaman to ke a gidanku kina gidan mahaifanki, shinkafa da wake na birga ki, misali a sa mai da yaji, wannan yana birga ki, sai shi kuma ya zaman to baya shawar wannan abun. To kina aiki haƙura da kanki da wannan abun saboda ki faranta masa da rai, kuma ki nuna masa ai tun farko ba kiya son abun, amma dalilin kina son abun, amma dalilin sa kin haƙura. Ina ba ta kun fahimta. To wannan zai ji cewa an karrama sa kuma an mutunta sa. Sannan kuma ga cikin abun da ke ƙara zamantakewa mai ƙarfi tsakanin mutum da iyalinsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na gaba 'yan uwa, daga cikin abun da ke ƙara taimakawa dan Annabi Adam ya samu kwanciyar hankali a zaman aurensa shine yayi ƙoƙarin ya ga kawai ƙoƙarinsa a rayuwa shine ya faranta wa iyalinsa. Ba kan akwai mazajen da kawai shi ba kawai ya muna nawa mace. Wallahi akwai mazajen da ba sa kyautawa, sai kai suke mutun yana tare da mace, yana aure ta, dama auren shawa akai, ba auren Allah ba ne. Ana kata kawai abin da yake tunani ba haka ba ne, sai ga yana fara kuntatawa mace har ta komo ta ce ba ta son shi, ce ba ni kuɗi na. Ana samun wannan ko? Wannan su ji tsoron Allah, wannan ba musulunci ba ne. Eh, ba musulunci. Wallahi zaga mutum ta kuntata ma yariya ta wahala, gidansu tana can, babun tana ta fama da masara, amma dai ta samu ta dan dire ta dan baje. Ana kata gidan shi kuma yaga duk ta koke wallahi, kamar kokin sulula, duk ta lalace wallahi, ka rasa abin da aka ke faruwa. Allah ya sauke. Kaga wannan cin amana ne, cin amana ne, wannan cin amana ne. In baka son ta ka sake ta kawai shi, amma kuma kakkai aure dan niyyar wannan abun, wannan kuskure ne a musulunci. To kai ƙoƙarin farantawa matarka da rai, ya zama to duk abin da zaka yi dan ka faranta mata ne, ba dan ka munana mata ba. Ita ma ta zama to duk abin da za ta yi dan ta faranta maka da rayuwa ne. Abu na gaba 'yan uwa, musamman ma da mu maza, kada ka tabbata cewa akwai da tafi matarka. Eh, kai tunanin cewa akwai da tafi matarka. So da yawa daga cikin maza ana suna ruduwa da matan saman hanya. Wallahi da yawa daga cikin maza suna wa iyalin su walakanci dalilin matan saman hanya. Kaga mace ba ɗau ba goro ba sadaki ba shedu, amma saboda tana turo masa wasu kalamai na soyayya sai dinga walakanta da matarsa ta gida. Yana ci mata mutunci, bata iya duk abin da ta bata iya ba. In ta yi abinci bata iya ba, ta yi shimfiɗa ba, duk abin da za ta yi ba zai ga. Ita kuma wannan da zai kata gidan sai gano ai wannan ma cikin aljanna ma ta jima a firdausi. Eh, ta jima a firdausi. Haka mu daina walakanta da matan mu na gida akan wasu da ba su shigo a gidan ba. Wasu suna kuntata mu matan su, ba sa ba kyawu. Da kai zai ma wannan ba za ka ji daɗi ba. Ina fatar mun fahimta. Da kar ka tabbata cewa akwai tafi matarka, saboda ita ko ba dai komai ta san ka ciki da waje. Abu na gaba 'yan uwa shine kar ka taba tunanin cewa dabi'u abun nan, afwan, kurakuran da take maka kace zaka buɗe wannan sirrin ko ai tana kaza tana kaza. Na daga cikin abun da ke taimakawa gun samun ingantaccen rayuwa shine ƙoƙarin ɓoye sirrinka da iyalinka. Duk abin da zai faru, dan ba washi makhluki mazauni da wanda ke zaune da mata tai, ko da ko sahabi ne, don bai samu rikici da iyalinsa. Dan shugaban halitta ma an yi, sallallahu alaihi wasallam. Shi annabin Allah tashi da ta kai ma sai da aka koma ana rage sallar la'asar ce ko azhar. Eh, saboda sun ca ita mace ba dole sai kai haƙuri da ita. Yanzu kai ne mai gida, akwai buƙatar dole kamar za ka yi mu'amala ne da saboda kwakwalwar ta karama ce, ba irin taka bace. Kake tunanin kwakwalwarka tafi ta girma, tafi ta tsawo, tafi ta duk capacity. Dole sai ka yi haƙuri da ita, dole sai ka nemo haƙurka ka dora. Zaka da ganin ababe kala kala, ababe kala kala. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. To da haka in ta maka abin da ba daidai ba na kurakurai, tuna dai ta ba mala'ika bace kuma ba annabiya bace, dan annabi mutunci, tana kuskure, tana kuskure, tana daidai. To kuma kullum mu dinga kallon janibin daidai su, kar mu dinga hukunta su akan kuskuren da suke. Wala Allah kai ma kurakuranka suna da yawa akan ta. Ana son ka dinga kallon alkhairanta ne, kar ka dibi kuskuren da take yi a rayuwa. Abu na gaba 'yan uwa, Shine lura da tsafta. Na daga cikin abun da ke taimaka ma zaman aure ya daɗe, yayi albarka, a samu nagartacciyar rayuwa da kuma kwanciyar hankali a gida, shine mutun ya zamanto dan wanka dan suwaga a gida. Mafiya yawan nan ma ku yi haƙuri, karatun da maza ne ba. Maza da dama wallahi ba sa kyautawa. Sai kai suke mutun a gidansa in zai fito, musamman ma malaman islamiyya da mushannin boko, kai suke mutun in zai je lakwal ko zai je ma'aikata, kaga ya ci wanka, sai ya himinti 15 yana istil. Haka ne, a daura waccan mantir, a karkace wannan hular, dan macin amana ta zai cewa ta za'o masa hular. Amma a gida bai taba zo na kare hula ya ci ado da kulliya zuwa dan ita ba. Shi yasa ina na sha faɗa, malaman islamiyya galiban kin su yaran suke kallace adan su a abin nan a lakwal da makaranta, ba matan su ba. Ba haka ba ne? Magana ta gaskiya ku a ƙara da wasu ƴan kasuwa. Sai ga sai gaba wallahi akwai wanda ba in ya ci wani uban wanka sai kai tsammanin kawai fa malam kawai tambayi aure zashi kuma ka ta zai ji. Ya zaka ga subhanallah. Ƴan mata da dama sun jarabi da son ustazai da mushannin su alakkul, saboda suna ganin suna cin wanka. Amma da zaka zo a gida kaga abun, kaga yadda yake a gida, an maka shi a gida, to bai wa Allah abin tausayi. Kaga iska ta kullun da guntu wando da dogojan labiya. Wannan kuskure ne tsakani da Allah. Akwai buƙatar kawai wani lokaci an rama ka ci wanka, kai isri ka saba bari ga ta ce kuma ina ake wa'azi, ka ce yau wa'azi fa a gidan za a yi, zaki jaya da dinga fassarawa. Haka yana ana buƙatar haka dinga ita ma ta dan dana. Ya amma kullun suke dana ita ba ta, wannan kuskure ne. Ka dinga danawa ita ma a rayuwa. Ka ci tanki yo kai shoko da kanka, ka zauna, ka sa sule ka forme, ka dan daidaita, ka gyara gashin gemun nan da kyau. Ka zo ka zauna da kyau gabanta ta kalle ka, kai mu mustaci hajiya ta ce kuma akar maka Allah yo ina za ta ce yo ai za a dasa hirarci a gida. Wannan abu za ta je kawai duk duniya ba kamar, kuma za ta ce kawai ta yi kowa sa'a miji. Amma abin da muke yi kawai in za a je wajen wa'azi to za mu yi wanka, in za mu je islamiya za mu je wanka, in za a je masallaci za a yi wanka, amma a gida ba a yi. Wannan kuskure ne. Wannan ma kawai in zai fito gida zai broshin ya wanke bakinsa, amma yana koma gida kuma zaka ji bakinsa yana wani warin da bai kamata ba. Haka maza mu ji tsoron Allah, mu kula da wannan ɓangare na tsafta. Akwai matar ta taba kai mijinta ƙara nan girtawa gidan alkali kan kazantarsa. Wallahi lazim kan kazanta, bai kulawa, bai kulawa. Haka a dinga kulawa, Allah ya taimake mu. Amma na gaba ƴan uwa, na daga cikin abin da yake taimakawa mutum gun samun ingantacciyar rayuwa shine kaka zamanto mai saurin hushi. A matsayin ka ne mai gida, yanzu kai ne fa shugaba, kana sama da ita, domin Allah ya daga ka akan ta. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Ubangiji ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne tsaye akan mata. Kaga akwai qawwama, kuma da ce kana kai ne a gaba akan ta baka nuna kawai kai yanzu mai gida ne. Ka san akwai wanda ko irin damar a zuna a hira da yar shi bida, musamman ma wannan su kuma ƴan kasuwa sun fi koyar wannan matsala. Zaka iske mutun a shago yana ta washe mutane haƙora, yana ta dariya wallahi, amma a gidansa baya yin wannan. Kuskure ne, kuskure ne. Ita kamata ta more dariyarka da murmushinka. Yana mutum yana shigo gida ga kawai kamar wanda aka ce masa mala'ika mutuwa zai zo ganin sa, duk ya bata rai. Amma yana fita a shago kaske da ke mu'amala da ƴan mata da kiliyan, wasu ma matan aure ne, yana dariya yana ribibi a kansu, amma a gidan kuma ba matarsa ba ta samu wannan. Haka mu ji tsoron Allah wannan ɓangaren, mu dinga ba su wannan damar. To kai ka zamanto mai saurin hushi a gida. Ana buƙatar ka zamanto ka ɗauki matsayinka na jagora. Shi jagora daga cikin sifat na jagora, to an san shi da haƙuri, an san sa zai zaman mutum ne mai haƙuri. To kai ma ka zamanto mutum mai haƙuri. Abu na gaba ƴan uwa, daga cikin abin da zai taimaka ma gun taimaka mutum gun samun ingantaccen rayuwa, akwai ƙoƙarin neman lada cikin abin da zaka yi. Ka zamanto duk abin da zaka yi a zamantakewar aurenka kana yi ne khalisan liwajhillahi alkarim, dan Allah kake yi. Ka dinga yi dan Allah. Akwai wallahi masu aure ba karaman lada suke tafiya da ita ba. Kai jama'a, da mutane sun san irin ladar da ma'aurata suke samu ko, to ina tabbata muku ba wanda za a bari bai aure ba.
Da mutane sun san irin ladar da mutum yake samu in yayi aure, to da ba wanda zai zauna bai aure ba, ba wanda zai jinkirin aure, saboda akwai lada mai dimbin yawa daga ciki. Na daga cikin lada da ake samu malam shine ka kawo abinci a gidanka a ci, Allah zai baka lada. Ka je kai ka nemo abinci, wannan abun jihadi ne, nemo ma gidanka abinci jihadi ne. Ka nemo abin da za a ci, ba karamar daraja bace, ba karamar girmamawa bace Allah ya maka. Ka kawo za a baka lada. Ka zauna ku yi da Allah zai baka lada. Ka kalle ta ta kalle ka, Allah zai baka lada. Kai mata dariya ta maka dariya, Allah zai baka lada. Kaga to shi gwabro sai sallah zai kalla kuma yi mata dariya. Allah ya dace da mu. Ku ya haƙuri malam gwabro ai. Abu na gaba yan uwa, daga cikin abun da ke taimakawa gun a samun zamantakewar aure nagartacciya shine ana buƙatar mutum ya zamanto mai kawai da kai akan wasu ababe cikin zaman aure. Ku ji da kyau, musamman ma sabon shiga. Ba komai ba ake magana akai, akwai abun da za a gani to a kawai da kai kamar baka gani ba. Ana ganin kuskure ne, amma kuma ba a son yawan magana cikin wasu ababe, saboda yawaita magana daga cikin abun da ke kawo jidali cikin zaman aure. Amma duk in ba ya sawa mu Allah ba ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauki mataki akai. In aka tabi Allah da manzonsa to ba kawai ka nuna hushinka. Amma kuma duk abin da ba haka ba, abin da bai taka kara ya karya ba. Yanzu fa wani abinci kawai ba zuwa masa ba sai kaga sai ya faɗa. Abinci kawai rana guda zuwa abinci ba ko ba a ci masa zuwa ba sai ya faɗa. Wani kawai ruwan wanka zai ce abin nan a sa masa ba a sa ba sai ya faɗa. Kaga irin take wahala a gidan fa, ku dinga kaddara wa mata suna ƙoƙari wallahi. Kai ko da yara aka barka ta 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 wannan wanga ya kuka, wanga ya ce mamma, wanga ya ce mamma, wancan yayi bayan gida a wanke sa, wannan yayi kaza, ta wanke ta share gidan, ta goge, ta sa turare, a wanke kayanka, a goge maka, ai maka wace ko shi aka baka da shi jidali ne wallahi. Ya kamata ku dinga kaddara wa mata ku suna ababe. Wallahi suna aiki. In aka barka ka ina a gidan fa, to ina ganin ko ba kake likita ba dai sai ka dan sha ƙwayoyi na sauke gajiya. Dan ko shara aka barka ta ita, musamman in akwai yara, to akwai jidali. Kuma uwa uba ga dafa abinci, a zo a dafa maka abinci, kuma dun da kai ake yi, a gyara maka daki, a sa turare. Ka zahabu ahlud dusuri bil ujuri ko ma wa sun tafi da lada. To su ma wannan abun da suke ibada ce. To da haka akwai abu in tayi abu wanda ba dai kai saurin magana, sai ka a dinga ma juna uzuri, wala Allah ta manta ne. A dinga wa juna uzuri. Abu na gaba yan uwa, kakka kuskure ka zamanto miji jahili, ya zamanto baka san zamantakewar rayuwar aure ba. Ya kamata iya gurgudo ka san iya abin da mace take da buƙata, to ka fahimci wannan ɓangaren. Akwai wanda fa kai wallahi in kallon sa matarsa ya sa abin take da shi. Tsabar soyayya, kallo kawai ta kalle sa, to ya san abin da take, ta san ya fahimci abin da take faɗa. Akwai wani karatun hoda idan kawai za a yi shi, musamman yana tare kawai sai idanun za a yi karatun kawai, kuma ya fahimta ya gane. Kuma an wuce gaban da iko Allah. To ana buƙatar kai ma ka kware, ka zama to ƙwararre a zamantakewar rayuwar aure, musamman ma ka iya ya ake zama da mace, ya ake zama da mace, ka fahimci wannan ɓangaren. Dan in baka fahimci su wahala za ka yi, marmakon ka ji daɗi kuma sai ka sha wahala. Ita ce kuma mafi yau maza suke fama da ita a yanzu. Zaka sai galiban cikin ma'aurata gaske mutum 10, to mutum 6 ko 7 in ba Allah ya tsaye duk suna cikin wahalar tashin hankalin aure, ba kwanciyar hankali a zamantakewar. Abu na gaba yan uwa, mutum ya nisanci annaqad, critique. Duk abin sai ta kai magana ta ba ta ai baki kaza baki kaza ba, ba haka ake yi ba. Idan ka fahimci bata iya abu ba, to zaka ka dora ta akan haida za ta fahimci wannan abun. Ina batar mun fahimta. Zaman aure kamar kamfani ne fa, hannun jari ne ake sanyawa. To kuma in ka sanya hannun jarin ka cikin abun, CV kin abun ake ko, dole sai ka kula da wannan abun. To ashe kanka ku zamanto mai naƙadi, ka zamanto ka sa akwai irin waɗannan mazan da suna kikin ba a bai mace dama ta komai ba ta da shuwa. In kalar kaya za a sai mata ba za ta iya zaba ba, tufafin za ta sanya ba ba za a ba ta dama ta sanya ba ta zaba ba, kalar takalmi sai ya sayo mata. Kadan ba ta dama ita ma kawai wata ranka ce kawai ta shirya za ta je kasuwa. Ba wanda ba inda aka haranta zuwa mace ta je kasuwa, babu shi a shari'a, ba haramun ba ne. Wannan fa gidan bikin ma kaga ya ce ba a zuwa. Akwai abin da jama'a mu dinga haƙuri, akwai abin da ba haramun ba ne a musulunci fa, amma wasu suna haranta wa kansu wa'annan ababen.
Ita rayuwa tana dan kazan kaka zamanto mutashaddid, kuma kaka zamanto mutasahil, kake sako sako da al'amura, kuma ka zamanto mai tsanani cikin ababe. To kadan zamanto tsaka tsakiya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bai matansa dama na wasu ababe wanda mu tsakanin Allah wasu ba sa bai wa matansu wannan abun. Annabin Allah hatta yaki in za a jefa yaki in zai bulaguro, sallallahu alaihi wasallam zai zauna da matansa ayi ƙuri'a a ga wacce ce za ta tafi. Kaga yana dibo wanda ya baiwa matarsa dama ta je wajen yaki, ya kake tsammani da kasuwa. Sai dai kuma za ta fita to ta ma ta ji tsoron Allah ta shiga ta mutunci, kuma ba lai kadan ka su mata suna buƙatar wani abu ku dan sani da kyau. Wallahi wasu mafiya yawan mata malam da zaka zauna su buɗe maka cikin su suna cikin damuwa, kamar kun haranta musu zaman jin daɗin zamantakewar aure. Yanzu fa akwai wanda ya kai shekara 10 da matarsa da aure, amma tunda yake da ita bai taba kamo hannu suka tafi unguwa ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Wai shi ustazu ne, wai shi ustazu ne. Wato haka aka ustazanci. To kaje ka dibi ustazin ustazai, shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai yafi kowa zama ustazu ne ko? In dai ana rancan ustazai, shugaban halitta uban su ne ko? An taba gayyatar manzala sallallahu wajen walima. Annabin Allah ya ce ni kadai zan je, aka ce eh. Yace inda shi kai ne ba zai je ba. Aka ce sai da Aisha. Eh. Kuma ita ya ce in dai shi kadai ne ba zai je ba. Ba Yahudi ne ga ci manzon Allah ce a in dai shi kadai ne ba zai je ba. A ƙarshe dai ya sarraha cewa to tun ka matsala sai da Aisha to ku zo ku da ita. Manzon Allah kuma ya dan kamo jiki suka kamo suka zo akai walima kuma suka koma a ƙasa. Aka kai ma wani lokaci suka aje mota da mashin kawai ka dan kama ta aje, kamar akwai daɗi a ganta cikin kawaye. Eh, ta dan fito ta dan dana a ce ga wancan ta, wallahi akwai daɗi. Eh, akwai daɗi. Wani lokacin ma dan dama ta samu kawai mala a dan samu irin jarrin haka ka sai wata jardan ka dan je can kawai ka sa yaro ya kai muku nama ka ce zaka gasa mata nama ta ci, ka gasa mata tsire. Allah malam, wallahi ba za ta manta wannan alkhairin ba. Eh, ba za ta manta ba. Eh, in akwai wani wuri kawai na cin abinci mai lahiyayye wanda ke da kai kwanciyar hankali, kawai ka ce yau abinci ka ta dafa kullun tana wa ka ce yau kuna hutar da ki mai za to idan za a ci abinci ka ce yau restaurant za mu ci. Eh, ka doke ta kujere ta restaurant ka sa aka mata pizza da shawarma ta ji ta ci ta shayo ruwa ta taso. Eh, haka ake yi mala. Amma kuma ka zo kawai kullun kawai kai kullun ya ta dafa abinci, kai kullun kai an nace an dafa, an ba ta dama ta dan more ita ma ta kai. Akwai lokacin da zaka dan samu dama kawai ka ce za ku dan fita da ita haka kawai tana zama tauza kuna ka ce shirya za mu je babban birni, za mu je babban birni, za mu je Niamey. Kawai ka ɗauke ta Niamey ku je, ka ɗauke taxi man ai yawo da ku auna ba ku ungun ne, ku zo nan ku je can, amma dole ka aje amma malam. Eh, dole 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 sai ka tara abu ka kai ta bakin ruwa ta dan mure da ta dan dawo, sai ku dawo kuma tawa a cikin zamantakewar aure. Allah ya dace da mu, Allah ya dace da mu. Abu na gaba yan uwa, daga cikin abun da ke taimakawa mutum akan samun zamantakewar rayuwar nagartacciya shine ka daina kallon wanda yake sama gare ka, ka dinga dubin wanda ka tsere ma, wa ka baro baya, ba wanda ke gaban ka ba. Eh, akwai maza da dama bayan ka, kuma akwai maza da dama gaban ka, amma kai ka damu da wanda suke gaban ka, ka dinga kallon wanda ke bayan ka lokacin zaka gode wa Allah subhanahu wataala. Yasa duk wanda Allah ya baiwa mata to ya ci gaba da mata addu'a kuma ya dinga roƙa mata Allah subhanahu wataala. Idan kake ganin kana cikin wasu ababe, wallahi da wani zai zo ya gaya maka yadda yake zuwa da iyalinsa, to sai ka ce wannan dai kan cikin sahabbai ne aka rugo sa, dan ne kai ba za ka iya ba. Eh, akwai wanda fa malam wallahi akwai wanda ya ce wallahi ya taba shekara guda bai taba kunji san matalan matarsa ba, saman tawar ma yake kwana. Kuma ana kuma in ka ga saka ce wallahi alo aki wala ga eh to kaga sai ka gode wa Allah subhanahu wataala, kawa Allah godiya sai Allah ya ƙara maka. Wa ista'azana rabbukum la in shakartum
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangiji ke cewa Allah yana yin shilakan cewa idan kuka gode wa Allah subhanahu wataala Allah zai ƙara muku.
Shi na ga cikin hanyar ƙari ta ni'imar da Allah ya maka, to ka zamanto mai godiya wa Allah subhanahu wataala. Ka zamanto mai godiya ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara maka, Allah ya ƙara daga falalarsa. Abu na gaba ƴan uwa, daga cikin abin da ya kamata mu lura dan samun ingantaccen zamantakewar rayuwar aure, shine wannan na daga cikin mafi girman al'amari, shine ya zamanto muna tafiyar da rayuwar aure akan tsarin addinin musulunci, yadda addinin musulunci ya tsara. Miye musulunci ya karantar akan zamantakewar aure, to ka dinga yin sa, ka kwatanta. Miye musulunci ya yi magana akai ya hana, to ka bari. Wannan nake so iya amfani da ta dama in ji hankali yan uwana maza akan mu ji tsoron Allah. Mu dinga ware wa iyalin mu lokaci, muna tattaunawa da su, muna tambaye su akan matsaloli na rayuwa, na zamantakewa na gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga wa matansa, yana fira da su. Har ma Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta rawaito hadisi daga manzo, ta rawaito hadisi take cewa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi da Imam Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawafi wa matansa, ba yana zuwa ɗakin matansa a kowace bayan sallar asar. Kullum sai manzon Allah ya je ɗakin matansa a bayan sallar la'asar, wanda yake kwana a gidanta. Idan dare yayi, sai matan Annabi su taru a gidan al'akinta, a zo a zauna ana hira. Ran sai zamanto turkin Aisha ne, kwanan Aisha ne radiyallahu anha wa ardaha. Da aka zo sai da zauna tana baiwa manzon Allah labari, da yake ana buƙatar su mata, kusa wasu mata ba su da pedagogy zaman aure. Akwai matan da ba sa da pedagogy zaman aure, shi kuma zaman aure ba siyasa ce, wanda dukkan mu ta ƙarshe kenan. To Aisha ta zauna tana baiwa manzon Allah labari cewa akwai wasu mata guda 11 da suka zauna suna hira da junansu, suka yi alkawali cewa kada wadda ta ɓoye sirrin mijinta, kowace ta yi bayani tsantsar sirrin mijinta. Ina fatar mu fahimta. To daga ciki sai Aisha ke ba manzo Allah labar cewa mace ta farin take cewa mijina zauji kalahmi jabalin ghath ala ra'si jabalin la sarin fayurtaqa wala samin fayuntaqal. Tace mijina kamar amalan naman raƙumi ne. Annabi ake bai wannan labari fa, mijinta tace kamar amalan naman raƙumi, kamar naman raƙumi ne kuma amale, sannan kuma yana sama wani dogon dutse. Tace wannan naman da ya gashi ba masige shi ba, balantana kai ƙaunar ka je ka ɗauko, sannan kuma dutsen da yake sai an ji jiki kafin aje. Daga ciki akwai wata mace da take cewa zauji ayaya'u aw ghayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da'in sajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Tace mijina ayaya'u irin waɗannan mutane ne dogaye kuma babu tagara. Aw ghayaya'u ko kuma a'a akwai son na mutane amma nashi bai ciyuwa. Shi ke yana son ka bashi amma nashi bai tabuwa. Tabbaqa'u kuma duk wata matsala ta duniya shi ya tattara ta. Duk wani rikici na duniya shi na nan. In ku kuskura ku kai rikici da shi, shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki, ko dai ya mare ki ko ya kama ki ya karya ki ko duka ya hada miki biyayi. To akwai da ta kuma in tace mijinta in akala laffa, in ta kawo ka kawo abinci duk girman kwano sai ya tashi da shi. In nake kawo abinci duk girman kwano sai ya tashi da shi. Tab yake ka kuma ruwan sha duk girman karab sai ya tafi da su. To ba nan illa take ba. In kuma ya kwanta dan karan uban saraga sai sa ya tawaye. Allah ya dace da mu. A ƙarshe yan uwa, ana nuna min lokaci yayi, gabanin mu like tsaraba guda biyar da zan baiwa amarya. Arama dan wanka ne, da aka arama ke ma malama amarya ke zamanto yar wanka. Arama dan wanka ne. Ai wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Dan haka daga cikin abun da zaki samu ki kama aran ba, to akwai buƙatar ki kware, sai kin kware a wajen ado da kwalliya da kuma tsafta. Ɗaya kenan ko? Ki zamanto mai tsafta, mai ado da kwalliya.
Abu na biyu, ko zan ce ƙwararra wajen abinci. Malum suka ce ana buƙatar duk mai gida, inda Allah ya taimake ka da mace saliha, mace ta gari, to ana son kamar kakin mai gida ya sake cin wani abinci, to ayi alal aqalla ayi kwana 15. Ana shi barkatu. In aka dawo baka shinkafa da miyar sure, to kafin ka samu wata kuma sai bayan wasu kwana, kullun za a canza masa sai kai 15 kullun kalar abinci daban-daban daban-daban daban har 15. Biyu kenan ko? A wannan kuma malama amarya, to ana buƙatar kin ga dai aran ne, to ke ma ki kama jiki wajen Alqur'ani. Abinda mata suke sake da shi shine cewa riƙe musulunci, riƙe addinin Allah a gidan aure na cikin babban abin da ke taimakawa mutum ya samu ta samu zuciyar miji. Ku dubi tarihin Hafsa, Allah ya kara mata yarda. Manzo sallallahu ya taba rabuwa da ita, ya taba sakinta, amma gabanin ta zo gidansu Allah ya turo mala'ika Jibril. Allah ya ce manzon Allah a maida ta saboda li'annaha sawwamatun qawwama. Akwai ta da yawaita azumi kuma akwai ta da yawan tsayuwar dare. Ashe ba wanda zai riƙe Allah, Allah ya wulakanta shi. To da ina baki shawara ki riƙe Allah subhanahu wataala, sai Allah ya albarkaci zaman ku. Abana na huɗu, malama amarya, shine daga cikin abun da ke taimakawa mace ta samu nagartacciyar zama, gindin zama a zuciyar mai gida, ta zamanto tana buga lambar 10, ta zamanto yar gaban goshi, ta zamanto ƙaunar mai gida. Kusan akwai ƙaunar mai gida kuma yar gaban goshi. To ki zamanto kina kula da iyayen miji. So tari mu nan gaskiya wannan karatun ba a yi wa yaran mu nan, cewa daga cikin abun da ke taimakawa duk abun da zaki ma iyayenki to ki masa su ma iyayenki ne. Na sha ga wa mata cewa akwai hanyar dubarin da ake samu a riƙe miji, ki riƙe iyayensa. Kika zamanto mai kyautata musu, da ikon Allah, Allah zai albarkaci zaman ku. Matan mu diwaya ba su kyautawa. Zaga wata miji ta zai ta hidima akan ta, amma ba taba tambaye shi ba, ya kaje ka leka hajiya ko ya su Daidai wannan kaje ka ga da mahaifiyarka.
Daidai da haka nan.
To da gaskiya kamata ku tashi ku je ku gaido su ku dawo. Zai ji daɗi, zai ji kin girmama su kuma kin kaunaci mahaifiyarsa, sannan kuma zai sanya ita kanta ta soki. Kuma in ya dan yi wani abu, an yi abu na hidima, ke ma kin kwaso a dashe, to ke ma ki dan abun nan, masana ilaikum ma'rufun fakafi'u. Ai duk wanda ta aiwa miki dan da ko wanda ya miki dan da kika aura, to wallahi ya kare miki komai a duniya. To irin wannan ai kyauta ne, tsaraba ne a dinga dan samu ana ma iyaye miji, shi ma kai ma ka dinga yi. Kai a ta kullu aka zo addu'a a dinga dan bayarwa kai ma. A dinga bayarwa. Yana gyara aure kware da gaske. Abu na ƙarshe ƴan uwa, banci iyayen kuma da su ƴan uwansa, wanda na taimakawa zamantakewar aure. Abu na ƙarshe shine dagewa da addu'a. A dage da addu'a, a dage musamman min sharri hasidin idza hasadi. Akwai su cikin mutane, akwai su cikin aljannu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna ƙara addu'a cewa wannan auren Allah ya sanya masa alkhairi da albarka. Allah subhanahu wataala ya yalwata masa, ya ba sa abin da zai ce da tana halali, duk abin da yake haramu Allah ya tsare mu da kawo iyalin mu shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya taimake mu zamantakewar aure nagartacciya. Allah subhanahu wataala ya gyara tsakanin mu da iyalin mu. Allah ya sanya albarka a zaman auren mu baki ɗaya. Ƴan uwa da ba su yi ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah kaga irin abu suke fama da shi, musamman wanga lokaci na ɗari, saboda gwabraye cikin lokacin sai hada wata ƴar karamar hauka hauka suke yi. Wallahi la hada wata karamar hauka hauka suna yi. Allah ka tausaya musu, Allah ka ba su mata na gari. Su ma akwai mata da dama suna ta neman aure, to Allah ka ba su mazaje na gari bi rahmatika allati wasi'at kulli shay. Masu guda guda ko to akwai masu guda guda diyawa kuma suna neman ƙari, to Allah ka san su Allah. Kuma
hadda mai addu'a.
Allah ka ba su mata na gari, Allah ka yalwata mu kowa. Ka sa akwai wanda ƙarin shaukauɗi ne wa wanda ruwansa ba su shi wanka ba, yi haƙuri da guda. Wanda ya san ruwansa ba su shi wanka ba, yi haƙuri da guda. Haka Allah qaddara Allahu ma sha'a fa'al. Allah ya datar da mu. Subhanakallahumma, ba za mu liki sai mun baban mu addu'a, Mala Abdullah mahaifin aran mu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwa albarka, kuma Allah ya sa a wanye da wannan duniyar lafiya.
Ba zan sauka sai na mu mahaifiya aran mu addu'a, ta jima da rasuwa. Muna musu addu'a, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya sanya kwanciya hutawa, kuma Allah ya sanya aljanna firdaus ce mu kuma baki ɗaya. Allah ya gafarta mu iyaye mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.